Zaman aure, auren soyayya ba kunya ba a ƙarya. Mun san halin ku da daɗewa ba jayayya. Halin alkhairi da mutunci ga kunya. Riƙe junan ku da amanar soyayya ta zaman
Ga wata yarinya. Santala.
Kin ga gayan can kallo na fa yake.
Ko dai kina kallon sa, sake wani wayan ce.
Ba komai, a jiya haka mu muke kallon juna.
Ki mai magana. Ki masa magana.
Gaskiya ba zan iya ba, yawa ne, ni fa mace ce. Kuma shi namiji ne. Shi ne ya kamata ai ya zo ya same ni yan magana, amma ba dai ni in je in same shi ba.
Kici. Ke Hadiza. A rashin sani fa karan goro ya kori bazawara. Gwara ki je kawai ki mai magana wallahi.
Wallahi ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
Wallahi ba zan iya ba.
Ba gaskiya na bala'in san da sai dai kuma gashi ban zo da mota ba. Ka mata magana ta yaba ni.
Aminu, shiga mota mu je, irin kayan accident.
Haba, akalla irin ka. A shiga mota mu.
Tafiya zai. Da Allah ƙyale.
Ki tashi ki haƙuri, ya za ki ƙyale annabawa?
To ki tafi, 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 tafi ne ki banna a nan.
Mu raba hanya?
Je Na fasa zuwa.
ki ma ce kake mai magana ba.
Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka. Wannan mutumin da na gani na ji san shi ya shiga raina, ya Allah, ina roƙonka ka ƙara haɗa fuskokin. Ya Allah, ina roƙonka, ina son wannan mutumin. Ya Allah, ya Allah, ka sake haɗa mu.
Lafiya?
Na zo wajen Hadiza ne.
Hadiza? To, ta nan gida?
Eh.
Ita ce ka zo?
Eh to, mun dai abin nan na ga dai yana da kyau din dai in zo in ganta abin nan. Tunda ai zance ne na gaskiya, ko ba haka ba?
Dala ina da Allah da ka. Ni ba haka nake. Ka gane da kyau? Kai saurayinta ne, ta san ka ne ko kai ne ka santa, ko ita ce ka zo, ko kuma a'a dai kai ne dai kai sha'awan dai bare da ka zo, ko abin yake?
To daman
To kaka kai da ka dado Allah da na wani kame kame. Ni ba haka nake ba. Zan je in tambaye ta, idan ta ce eh ita ce ka zo, za a yi magana, sannan in san za ka zo. Ita ma ta sani. Kawai ka kamo hanya ka ce za ka shigo ka zo nan, ba haka nake ba, kaji?
To.
Eh, a tafi.
Dama ina ganin za ta so hakan ne.
Ya za ta so a ce ka zo? Za ka tafi ko ba za ka ci ba? Abin da za ka. A'a, ka ji ba za ta zo. Da Allah da ce ka ji.
Na gode.
Za ta ga mun kawai ta mashi ta. Hadiza, abin da nake magana a nan gun, ina sanar da ki, akwai wani ya zo ta hannuna, ya ce yana son ki. Ta hannun abokina ya biyo ya ƙaraso gurina. Ba na so in takaita in takura, ko ba haka ba? Na ansa ban ansa ba. Ba na wa ɗana auren dole, ba zai yiwu ba. To saboda haka nan kin ga ba za mu ci gaba da zama da ke a gidan nan ba, kin kai matukan da za a kau da ke. Shi yasa nake so in gaya maki. Ya kika gani? Kina da wani jawabi?
Baba, akwai wanda nake so, wanda muka yi alƙawarin aure da shi.
Yana ina yanzu?
Ya yi tafiya. Ya ce sai ya dawo.
To shikenan. Ke kina san shi?
Ina son shi baba.
Ta ce tana so.
To magana ƙare. Tun da kin ce kina san shi, idan ya dawo yana zuwa da ya zo gurin ki ce ni ina neman sa. A da kanshi zai zo ya same ni. Ba kai turo wani tukun sai ya zo na gan shi. Kin gane? Tashi. Tashi kuma ci.
Buce kin gode ba yau.
Je ki je ki je ki je gode kuma da biyan magana.
Yau ai na magana ne na gode.
Magana. Ki nan ta. Wallahi in ta ce shi shi. In ta kawo wani canje canje ba zai yi ba. Ki gaya mata.
Kai ma suke fuska kai mata kallo
Ahmed, na zo ne in baka haƙuri.
Haƙuri? To wane laifi kika min?
A gaskiya ba zan iya bin son ranka ba in cuto. Kamar yadda kai ma ba za ka ji daɗi ba idan baka so ka ce za a aura maka ni ba. Don ni har yanzu gaskiya zuciyata ba ta amince da kai ba. Amma ina maka fata Allah ya baka wata wacce za ta so ka kai ma ka so ta.
Ba yadda zan yi, dole ne in yi haka. Wato ban kwana da masoyi wahala ne da shi. Na gode da abin da kika gaya min. Amma kuma ina so ki sani, har abada wato sanki ba zai taɓa gushiya daga zuciyata ba. Tun da kin riga kin zaɓi wani, ba komai. Allah ya baku tare.
Dama mama, ko da kina san dai ba ku sani a gidan ba. Suna na Alhaji Kabiru.
Wato Allah sarki, san da zuwa.
Insha Allah. Na zo ne in gani ko baba na gida.
To amma wallahi baya nan.
To a zahiri ni na ga Hadiza ne ina son ta. Kuma ina son ta bisa gaskiya da amana da aure. To shine na ga ya kamata in zo in isar da saƙona a gidan.
Haka ne.
Domin a sani. Kuma Allah da ikonsa tun da baba baya nan, na gani tun da ke mahaifiyarta ce da ke da shi duk kusan ɗaya ne.
Haka ne.
To Allah nake so da ya ƙara sanar da shi akan ni dai ina son Hadiza kuma so saboda Allah da Annabi. Yawwa. Fata na Ubangiji Allah isa ya kasance kamar yadda na kawo kaina kuma zan samu amsuwa.
Eh, to ka san sha'ani na Ubangiji ne. In Allah ya matar ka ce me zai hana?
To madalla. To tunda baba baya nan ni zan dan wuce, amma ga ana 30,000.
A'a, da Allah ba
Ha ha. To Allah.
To shikenan.
30,000 a dan sai mata wani abu da Allah. Idan baban ya zo to a isar da saƙona. Shi mun
Insha Allah zan ga masa, insha Allah.
Madalla.
Soyayya ku ba ma san batawa. Na san kun dace.
Wani yanzu ya zo Alhaji Kabiru shi ne ce na son ki da aure. To shi ne ya zo tambayi babanki na ce baya nan. Zai tafi shi ne ya kawo wannan ya ci gashi in siya miki biskit da su.
Umma, na fa ce muku fa akwai wanda nake so.
Haba Hadiza. Kullum ca kike mutumin nan zai zo zai zo zai ka zai ki kawo shi nan gidan. Ba ki kawo shi ba Hadiza. Gashi Allah Ubangiji ya kawo wannan mutumin na zahiri mun gashi da idan. Hadiza gashi ya samu ba da kuɗi. Haba Hadiza. Kar ki zo babu wancan babu wannan. Hadiza. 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 To kenan wannan kuɗin yanzu kenan ba su ci ba ko? Bari in je in ajiye su. Hadiza ɗin ga.
Ke dai mu ci. Ni fa bana so in fita fa.
Mu ce to na ji mu je. To.
Auren
Ga Aminu. Aminin da kika daɗe kina addu'a a kai, kullum addu'an ki Allah ya nuna miki Aminu. Yau ga Aminu ya zo har gida, Allah ya amshi addu'a ki. Yadda aka yi gane gida ban sani ba. Ga Aminu. Aminu.
Hadiza.
Dama zan sake ganin ka?
Gani kuwa.
Na shiga uku, kaga ko? Nana! Na san wallahi na riƙe Allah. Nana! Ni faru shiga uku.
Burin da kuma motar Allah.
Ba ƙaramin so take ma.
To duk na ji abin da aka ce. Aminu, kai ne dai zaka aure Hadiza ko?
Eh, ni.
To, ka gani nan? Ni ba a surkuta da ni. Duk abin da zai yiwu ya yiwu, in ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba kawai. Ba a raɓe-raɓe da ni. Amma akwai hanzari ba gudu ba. Sani dai ka san dai Hadiza tana makaranta university ko?
Eh.
To, ka ji abin da zan gaya maka. Akwai sharaɗin cewar duk ‘ya'yana ni sai sun gama makaranta saboda halin yau. Idan an ɗaura aure aka gama komai, yarinyar na za ta ci gaba da karatunta. Ka yarda da haka?
Ai baba, ai ni ma mai ra'ayin karatun ne ai. Ba matsalan Allah yadda.
Kai abokinsa ne.
Nan gaskiya ne baba.
Ka ji abin da ya faɗa ko?
Ai ba komai, insha Allah ai zai bar ta ta ci gaba. Allah yadda ba za a samu matsala ba.
To alhamdulillah. Maganan ba da ita na gama. Maganan duk wanda zan gayawa na gayawa. Idan an yi auren kada ku yi wani raɓe-raɓe kai, don ma haka ni zan ɗaura aure da kaina a gidana zan ɗaura. Saboda haka na gaya maka. Ubangiji Allah ba da zaman lafiya. Allah sa alheri a kaiwa. Duk wani abin ya taso kuma zo guri na, ni ba na sa raɓe-raɓe, ka je wurin wannan ka je wurin wannan. Allah ba da zaman lafiya. Allah sa a yi da mu. Allah sa alheri a kaiwa. Tashi ku tafi.
Gode. Barka lafiya.
Madalla.
Gode.
Yanzu ba tsaya za mu muna ta wani abubuwa.
Auren soyayya ai shi ne soyayya, da Aminu Hadiza sun ɗauko soyayya ta zaman aure. Auren soyayya ai shi ne soyayya, da Aminu Hadiza sun ɗauko soyayya ta zaman aure. Allah ya ba ki kewa babbar kyauta, mai kyau ba muni a gida na cikin zan mata, mai waƙar murna bege ko na yawa da Kyawun fata, auren soyayya kowa ya zama ɗan gata. Mun san ku da kirki da mutunci ga kunya. Da Aminu Hadiza sun ɗauko soyayya ta zaman aure. Auren soyayya ai shine soyayya. Da Aminu Hadiza sun ɗauko soyayya ta zaman aure. In ya dawo ginshiki masa sannu da dawowa. Kai ma suke fuska kai yi mata kallo kyakkyawa. Auren soyayya ai shine soyayya. Da Aminu Hadiza sun ɗauko soyayya ta zaman aure. In ka tafiya to kar ka tsaya kallon kowa. In kin yaki shin ga mijinki a yau ba ɓatawa. Da Aminu Hadiza yau kun ɗau soyayya. Ba a jayayya in an yi soyayya ta zaman aure. Auren soyayya ai shine soyayya. Da Aminu Hadiza sun ɗauko soyayya ta zaman aure. In za ki girki ki wanda ke so mai daɗi. Magana in za a ki mai sanyi karki kauɗi. Da Aminu Hadiza yau ba kwa jayayya. Mu za a yi koyi kan auren soyayya ta zaman aure. Auren soyayya ai shine soyayya. Da Aminu Hadiza sun ɗauko soyayya ta zaman aure.
To yau dai Allah ya cika mun buri.
Allah ya cika maka burin ko Allah ya cika min burina. Ai Aminu, da za a buɗe maka zuciya ta ka gani ko?
A buɗe mun zuciyarki a yanka ki fa kenan. To hani ba na so take mun ga haka. Abin da ke zuciyarki in gan shi a aikace.
To insha Allah za ka gan shi kuma alheri ne.
So yanzu kin san shi zama na aure ɗan haƙuri ne, ko ba haka ba ne? Dole sai kin yi haƙuri da wasu abubuwa, ni ma kuma sai na haƙuri da wasu abubuwa. So yanzu mu tashi mu je mu yi sallah, mu gode wa Ubangiji da ya cika mana buri. Ko ba haka ba ne? Haba Bashir, haba Bashir, haba. Ya za in ɗau kuɗi na banki in baka? Eh? Kai ba wani abu za ka bani ba a matsayin collateral. Haba Bashir, haba.
Aminu, look Aminu, Aminu. Kwantar da hankalinka. You are my friend, Aminu. Haba Aminu, zo ka zauna. Zauna. Haba, relax. Aminu, you are my friend, Aminu. Abin da za ka nuna wa banki, kai kake son kuɗin nan, kai za ka ranci kuɗin nan, Aminu. Ko ba haka ba, ci gaba na ci gaban ka ne, Aminu. Kuɗin nan ba masu yawa ba ne nake nema. Only 20 million su nake so, Aminu. 20 million, Aminu. Taimaka min za ka yi, Aminu.
Ka gane ni abin da nake tsoro ba na so ne ka zo ka sani a matsala. Gaskiya fi sabilillahi.
Haba Aminu. Aminu, ni aminin ka ne fa, abokin ka ne, Aminu. Wani irin matsala? In Allah ya dubaran saka a cikin matsala ba, idan fa na faso gari kai ma fa ka faso, saboda ni aminin ka ne. Ka gani? Kai kana aiki a banki ne, ni kuma dan kasuwa ne. Kuɗin nan idan ka ban su, juya kuɗin nan zan. Kafin a ce an ankara na riga na mayar ma da kuɗin nan, kaga mun faso. Haba, ka duba maganar nan, Aminu, please Aminu, help me.
A kawai ka gane sai dai komai ta Kaduna ƙarya. Ka gane sai mu nuna musu cewa kana da kadarar da tafi wannan kuɗin.
Haka za a yi, haba. Ai yadda nake alfahari da kai kenan, saboda kwakwalwar nan taka tana ja. Allah bai ma san kwanna a banza ba. Kai Aminu, na ji daɗin wallahi kuɗin nan da kai mun hanya aka bani.
Ba komai.
Wallahi na ji daɗi sosai wallahi.
Kar ka damu. Ba wani.
Allah ya bar zumunci.
Amma
Wallahi ka bani lokaci kalilan. Wallahi sai ka sha mamaki.
Allah.
A ai za ka sha mamaki wallahi.
Ba wani.
Na yadda da dangantakan take tsakanin da kai. Wallahi yunwa nake ji fa.
Yunwa.
Eh.
Ka san wallahi sai da tana da makaranta sannan ta ɗora abinci.
Mai ne?
Makaranta.
Makaranta.
Ai tana zuwa makaranta ka sani.
Haba Aminu. Sai ka ce haba. Ka ce ba magidanci ba. Wani irin makaranta ya kai ka ba mace ka take karatu?
To ai ka san matsalar. Tun tana gida ne baban ta ya kira ni. Ya mun maganar karatun da ce za ta ci gaba ba matsala.
Ka amma gaskiya ni wani irin babanta? Ai ilimin mace ta kare shi a kicin kawai. Ya za ka amince?
Allah ko?
A to idan tana gidansu shine take ƙarƙashin babanta.
In tunda ta shigo gidanka igiya uku nan taka ta hau kanta, to fa zancen wani hukunci na babanta ya ƙare. Kawai saboda haka kawai ka hana ta zuwa makaranta, ka sa almakashi ka datse karatun kawai.
Allah ko?
A kai ne fa uwarta, kai ne ubanta fa, komai fa nauyinta yana kanka.
Kaga ba haka ne. To kawai ka bar na san me zai.
Dan Allah Aminu ku ya haƙuri, abincin bai nuna ba wallahi har yanzu.
Kin ga ni na gaji da irin wannan abu. Da Allah ni wannan makaranta ma ta ishe naka. Kin ga dige da Allah kai ƙara zuwa wata makaranta. Da Allah. Yanzu a ce har yanzu ga aboki na zo ni kaina ma yin wani kiji aboki na jin wa. Cin wani.
Amarya ya karatu?
Lafiya. Shi kenan, Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Ai yaya ango ango ka sha mai.
Kai da Allah. Na me na wani buɗa na wani ango ango? Bayan tun da aka yi bikin ma ya leƙo nan gidan mu gaisa ma abin ya gagara, matarka ta hana ka fitowa ko?
Wallahi umma ba haka ba ne. Ni kusan kullum ma na fi ma wuni ma office wallahi. Aiki ne dai kawai wallahi da yake yawa.
Lalle. Sarkin agogo sarkin aiki. To ka ga tsaya, dama ina da magana da nake so in gaya maka. Yanzu ba ka yi aure ba, kana ɗokin mata. Duk wata magana ta duniya ka zauna ka zazzage mata ba haka ake yi ba. Ka riƙa riƙewa maganarka a cikin cikinka. Sirrinka yana nan a tare da kai, kuma idan wata shawara kake nema ka zo nan mu yi shawara da ni. In kuma ba kai da ni ba to ga 'yar uwarka nan ita ce abokiyar shawararka.
Kuma wannan ai yarinya ce ne.
Ya Aminu.
Ciao. Zan koma.
Ai ka tsaya ka ci abinci ko?
A ai Hadiza ta yi abinci ai.
Ya tunaki ga na amaryarsa matarsa.
Ki zan ma yi ina son ku.
Haka ne, Allah ba mu alheri.
Ta sai da safe.
A'a yo wani umma kina gani ni ma gashi abin ya fi ƙarfi na.
Kai gidanta ba laifi wallahi.
Kai ba laifi.
Gidanta ba laifi wallahi.
Aisha, Salma, ya aka yi?
Hadiza. Amare.
Amare kenan, amarya an sha ƙanshi.
Ya, kwana biyu.
Sai wani shirye kike ta yi.
Ya kike?
Allah.
Ga ƙanshi kuma. Hadiza, ya aka yi ban ganki a makaranta ba?
Na'am. Ke dai bari. Wallahi Aminu ne ya ce ya soke zuwa makaranta kwata-kwata, ya ce ba zan ci gaba da zuwa ba.
Ya soke. A haba da Allah ko dai da wasa yake.
Wallahi.
Gaskiya bai kyauta ba. Karatun mace fa kadara ne.
Gane min hanya wai makaho ya so gulma.
Kai amma gaskiya bai kyauta ba wallahi.
Gaskiya da ya bata ta ci gaba da karatunta gaskiya.
Kin san me? To ki je ki gaya babanku saboda idan kika gaya babanku zai ce dole sai kin yi karatu.
Ni ba zan iya ba wallahi, kin san ina gaya ma Abba ya sai ce a raba auren.
Kuma kina son kayanki.
Ah, sosai ba zan iya.
Gaskiyanki.
Ya fi kawai ya masa faɗa ya ce dai kawai ya baki ki karatu kuma ya za a iya ce masa.
A'a, ke dai kawai a bari haka.
Aisha bari kin ji.
A'a, don haka yanzu kawai a haƙura dai hakan dai ki ta zaman ki har lokacin da Allah ya kawo. In ya ƙyale ki ki je makaranta, to in kuma an yi wannan ɗin ma dai to shikenan, mu dai za mu wuce. Bari mu je mu fama kafin Allah ya ba mu namu meja.
Sai mun yi waya.
To shi.
Shi.
To, zai ci.
Amma susu. Sai an jima.
Bai je ya taka muku kaɗan.
A ɗauko ma ke sai ba sai ma kin raka mu ba.
Ya amma je. To shi kenan. Ni Asuwa. Gaya ma Abba. Ina son Abdullahi ya ce a raba aure.
Malam Aminu, amma ka bani mamaki. Wai da kai za a haɗa baki ka yi takardun ƙarya na fojari a kwashi kuɗin banki. To duk takardun da duk kadarorin da kake magana bincike ya nuna duk ƙarya kake.
To ai irin
A'a, ba wani abu da zaka ce mu. Wani bayani zaka mu? Ka sani wannan kuɗi na banki na kuɗi ne na al'umma. Ka zo ka ɗiba. Saboda haka ni ba wani abu da zan iya ma. Iyakaci ko mu miƙa ka hannun 'yan sanda hukuncin da ya kama su ma. Kawai. Amma mutane a ɗauki dukiyar mutane ko ku san haƙƙin mutane ba.
Yawa, da Allah turo mana 'yan sandan nan, dan gashi yana ofis na. Yawa, to na gode. Kai ka ba wani abu da za ka ce, ɗan iska matsiyaci, shege mai kan kwai.
Yaya hukuncin ta kaya?
Kotu ta yanke wa Aminu hukuncin shekara 10.
Eh? Shekara 10? Wayo! Allah na shiga uku, wayo!
Shekara kwana ce.
Baba ki tuba.
Shekara kwana ce. Kamar yanzu ne za ki ga ya fito, ki haƙuri.
Kyale ne uba, ita uba waye ta shekara 10 kamar yanzu.
Wallahi kwana ne. Ki haƙuri.
Ai wannan magana da kika faɗa, ai ba wai ba ne batun wai wai kotu ta tsare shi. Ke sa kina wani ƙananan kuka ko? Maganan nan guda ɗaya ce ba biyu ba. Mijinki shi ya jawo duk fitinan da ya same shi. Don jahilci na mijinki. Ka je kai sanin da hannunka, ka fito da kuɗi a banki ba kudu, ka ci bashi ka zo ka ba aboki waye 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 ya juya in ban da hauka. Ta ko ya juya.